Eddie Music Studio.
C1 Producer.
Eh, mai tallakawa mai kowa, ga wacce ke da alfarma, gida-gida take nema, komai ta ba su kyautawa. Mai kamar maza nake nema, samun kyau ya cikinsa al'umma. Kun ji tambarin girma, Hamdun Diwan nake wa mamana, da tilo gimbiya ga babana, wace kowa ke yabanta dan ƙauna. Matsayin ki ya wuce in kirayi suna, domin girman ki cikin idona. Mai masoya da yawa na baki suna, alkyabban mata kina da rana. Kowa ya saki baki ya da ɓarna, sai dai alkhairi birni da ƙauyukana. Na san masoyana duka suna jirana, su ji na kira sunan ki su yi murna. Mama, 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 mama. Dakta Aslam Aliyu Gimbiyar Ƙauren Namoda, kuma kiyanki mama sai sun baki shida. Dakta Aslam a gaida ke, gimbiyar Ƙauren Namoda, mama ba su ka da ke. Ta Baba Atiku uwar kowa, kin wuce takawa, mata da yawa na ji ke suke tabawa. In ana maganar baiwa ke aka nunawa, mata a jihar Zamfara sunan ki suke cewa. Kuma in zaki kyauta wani ba kya warewa, duka ɗaya ne a gunki san ba kya raina. Sun fi ki shekaru ke kuma kin fi su gogewa. Dakta lakabi suna kuma farkon farawa, mai tausayi da girmama kowa ban ɓoyewa. Gimbiyar Ƙauren Namoda adon ki da burgewa, mai wata lauci doka har ma gigita, mai mai da baki fari fat har yayi burgewa. Ita ba ta gajiya kyauta ko badawa, domin ku alat ɗin ta ɗaya waya za ya fasawa. In dai ta yi na biyun kuwa sai dai kai rugawa, domin ya fi ƙarfin kai bare lissafa. Dakta, Dakta Hansi ne ka gidajen kowa. Ta Baba Atiku ba kya da abin rainawa, shugaban ƙasar gobe mai kishin talakawa, shi muke jira ya zo Allahu ya nuna wa. Dakta Abdul Diwan ne godewa. Dakta, anan zan bar ki ki hutawa.